Premier Radio.
Allah mai ɗaukaka wanda ya so ta yadda ya so. A cikin wannan birni na Kano mai ɗimbin tarihi, Allah ya azurta wani shehin malami, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, da zama malamin da rediyo ta taimakawa sosai da sosai, har ta kai ga 'yan shekarun da suka wuce, babu malamin addinin da aka fi sauraro a kafafen yaɗa labarai da sada zumunta irin Malam Aminu Daurawa. Da lokacin da a nan gida Najeriya, gidajen rediyo guda 19 sukan yaɗa faɗakarwarsa da yi wa laƙabi da Tambaya Mabuɗin Ilimi sau 49 a kowace rana. Wannan ta sa masu sauraron shi ta kafafen yaɗa labarai da sada zumunta suka bunƙasa har a wani ƙiyasin da ake fitarwa loto-loto, aka ce sun wuce miliyan 100 a Afirka da Turai da Asiya da kuma sauran sassan duniya. Duk da wannan gagarumar nasara, ba a taɓa samun wani babban malami da ya soki fatawarsa ba kuma sukan ya yi tasiri. Haka kuma duk da rarrabuwar kawunan malamai da ake fama da ita, fatawarsa ta samu karɓuwa daga kowane ɓangare na ɗariƙar Ƙadiriyya da Tijjaniya da Izala da sauransu. Mai yiwuwa wannan ya zama hakan ne saboda baiwa da Allah ya yi wa shehin malamin wajen iya magana da iya aika saƙo cikin lafazi mai daɗi. Wanda suka yi aiki da shi sun tabbatar da cewa shi mutum ne mai haɗiye fushi a lokacin karatu ko mu'amala da mutane, inda ta kai shi samun nasarar isar da fatawarsa a harshen Hausa ga miliyoyin masu sauraro. Shin wane ne Aminu Ibrahim Daurawa? Kuma meye asalinsa? An haifi Malam Aminu Daurawa ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 1969 a unguwar Ƙofar Mazugal da ke ƙaramar hukumar Dala a nan Kano. Sunan mahaifinsa Malam Ibrahim Muhammad Mai Tafsiri, mutumin Ƙoƙi da ake wa laƙabi da Mai Wa'azin Turmi. Ya kasance shahararren malamin addinin Musulunci da tafsiri a yankin ƙaramar hukumar Fagge. Sunan mahaifiyarsa Hajiya Sa'adatu Almustapha da ke unguwar Bacirawa a ƙaramar hukumar Ungogo a Kano. Malam Daurawa ya fara karatun Alƙur'ani mai girma tun yana ɗan ƙarami, ya kuma haddace shi a lokacin yana da shekaru 14 zuwa 15, bayan nan kuma sai ya shiga makarantar firamare da sakandare. Bayan ya kammala, ya ci gaba da karatun zamani a kwaleji ta Legal Studies, inda ya samu difloma. Ya je Jami'ar Bayero a ɓangaren aikin jarida wato Mass Communication, wanda wasu dalilai suka hana shi kammalawa. Malam Aminu Daurawa ya yi karatun soro ne, bai samu halartar manyan jami'o'i na ƙasashen waje ba, irin su Azhar ta ƙasar Cairo ko Jami'ar Sudan da Saudi Arabia, kamar yadda wasu manyan malamai suka yi. Shi ya ci gaba da neman ilimi da faɗaɗa karatun addini a wajen waɗansu manyan mashahuran malamai a jihar Kano, wasu na Alƙur'ani da tafsir, wasu na fannonin ilimi daban-daban. Malaman da ya yi karatun Alƙur'ani a wajensu sun haɗa da Dr. Kabir MK Yunus BUK, wanda ya yi nahawu da lugga a wajensa, sai marigayi Dr. Aminuddin Abubakar, wanda ya yi tauhidi da hadis a wajensa, sai kuma marigayi Dr. Ahmad Bamba BUK, wanda ya yi hadisi a wajensa, sai kuma Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda ya yi mustalahul hadis da ƙadarin nada da subulus salam a wajensa. A fannin aiki kuwa, an naɗa Malam Aminu Ibrahim Daurawa shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano a shekarar 2015 lokacin mulkin gwamna Kwankwaso, inda ya yi shekaru 8 a hukumar. A wannan lokacin ne ya fito da shirin aurar da zawarawa, wanda al'umma da gwamnatin wannan lokaci suka ba shi haɗin kai, wanda ta kai har aka aurar da mata kusan 6,000 zuwa 7,000. A shekarar 2017, Sheikh Ibrahim Daurawa ya soki dokar da za ta hana marasa hali auren mace fiye da ɗaya a jihar Kano, wadda Sarkin Kano na wannan lokaci Mai Martaba Muhammad Sunusi na biyu ya nemi samarwa. Batun ya kawo muhawara tsakanin malaman addini a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Sai kuma a shekarar 2019, inda aka samu takaddama tsakanin Malam Daurawa da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan takaddama dai ta auku ne sanadin jawabin da Malam Daurawa ya yi akan wani faifan bidiyo da aka nuna gwamna Ganduje yana karɓar daloli da ake zinɗan na cin hanci ne. Malam Daurawa, duk da dai yana hukumar da ke ƙarƙashin gwamnati, ya yi kira da a yi bincike don tabbatar da sahihancin wannan bidiyo da kuma hukunta wanda aka samu da laifi. Sakamakon haka, gwamna Ganduje ya fara maganar cewa akwai wasu bara gurbi a hukumar ta Hisba. Dangantakar Daurawa da gwamna Ganduje ta ƙara rincaɓewa bayan ziyarar da shi Malam Daurawa ya kai wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso Duk da rashin jituwa da ke tsakanin shi Kwankwaso da Gwamna Ganduje. Rikicin da wannan ziyara ta haddasar ya sa Malam Daurawan sauka daga muƙaminsa na Hisba da kanshi tun kafin a sauke shi. Da ya bar Hisba, Malam Aminu Daurawa ya ci gaba da wa'azi da tafsir da faɗakarwa a kafafen yaɗa labarai. Hakanan kuma ya ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan abubuwa da dama. Misali, ya bayyana ra'ayinsa kan ƙirƙirar sabbin masarautu a jihar Kano, wanda gwamnatin jihar Kano ta samar, inda ya ce kamata ya a fara jin ra'ayin jama'a kafin gwamnati ta yi gaban kanta wajen ƙirƙirar masarautun. Maganar da ake ganin ci gaba ne da nuna rashin jituwarsa da Gwamna Ganduje. A shekara ta 2020, Kotun Shari'ar Musulunci da ke Shahuci ta aika wa Malam Daurawa sammaci kan ƙarar da abokin aikinsa, Sheikh Dauda Lokon Maƙera, ya shigar gaban kotun. Yana zargin Daurawan da buga faɗakarwa da yake yi wa rediyo ta Tambaya Mabuɗin Ilimi da maida ta littafi ba tare da tuntuɓar wanda suke da haƙƙi ko shirya faɗakarwar ba, ko kuma raba abin da aka samu daidai gwargwado wajen saida littafin. Wannan ta sa an samu tsaiko wajen ci gaba da yaɗa ko gabatar da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, har sai an tantance shin ma waye mamallakin wannan faɗakarwa, ta mai gabatarwa ce ko ta mai shiryawa ko ta wanda yake ba da kuɗi a yi. Ana cikin wannan sai aka ji a farkon shekarar nan da muke ciki ta 2022, Sheikh Aminu Daurawa ya fito yana bayanin cewa an kai masa hari a gida inda aka so hallaka shi da iyalansa akan kamar yadda ya faɗa yadda yake koyar da addini. Haka kuma a watan Maris da ya wuce ya shiga wata cece-kuce tsakaninsa da wata mace a kafar sadarwar zamani ta TikTok. Wannan turka-turka ta samo asali ne cikin wani karatu da Malam Aminu Daurawa ya yi, wanda ya sa mutane suka ta mayar da martani daga ɓangarori daban-daban. Sai dai mafi jan hankali shine na wannan mata mai amfani da shafin TikTok, wacce ta yi kakkausan suka ga malamin da a da aka sani da tausasawa mata da iya lafazi mai daɗi. Maganar kotu da ƙara da aka kai Malam Daurawa da cece-kuce da matar nan ta TikTok da kuma sauran rigingimu da ke bibiyar Malam Aminu Daurawa sun ba wa mutane mamaki, saboda shi malam an san shi da sauƙin kai da kuma shahara wajen sasanta al'umma da kawo maslaha tsakaninsu. Malam Daurawa ya kasance na zuwa gudanar da da'awa ƙauyuka da kuma garuruwa a ciki da wajen jihar Kano. Ya kafa makarantar Zamzam Islamic College a Tarauni da Salafiya Special Islamic Primary School a Dala. A ɓangaren iyali, Sheikh Ibrahim Daurawa yana da mata huɗu da 'ya'ya da dama. Hafsat Aliyu Buhari, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.